Malamai suke bayanin cewa alal aqalla idan aka samu zahiri, ko da an kaddara kenan, yanzu in mun sallama cewa wannan ayan tana da fiskoki, wannan tana da fiskoki mabambanta da za a iya fassara ta da shi. Daga cikin muka kaddara cewa takdiran kenan, tasliman jadalan, muka kaddara cewa daga cikin fiskokin da za a iya fassara wannan ayan shine za a iya cewa daga cikin fiskokin da take ɗauke da shi shine Allah madaukakin sarki komai zai iya gangarwa daga gare shi, ba a tamba saboda ba a tambayan sa akan abin da ya aikata, shine mai tambayan kowa akan abin da ya aikata. In muka kaddara cewa wannan fiskan ayan nan tana nuni zuwa ga wannan fiska da sauran fiskoki, to akwai ka'ida da malamai suka sanya shi: yayin da aka samu aya ko kuma zahirin aya yayi karo da wata ka'ida ta hankali ko kuma yayi karo da wani abu da ake da tabbaci ba shakka a kansa, to ana yin ta'awilin wannan ayan ko hadisin ya zama na cewa bai yi karo da ka'idan hankali ba, kuma bai yi karo da abun da ya zama na cewa ana da yaƙini a kansa ba. Abun nufi a nan shine da za mu samu wata aya, zahirin wannan ayan ya ci karo da ka'ida ta hankali zaunanne, abun da hukuncin da hankali ya hukunta, to a nan abun da malamai suka bayyana shine ba zai iya zama na cewa aya ta yi karo da ka'idan hankali ba. Zai zama kenan wannan zai bayyana maka cewa abun da yake zahiri a ayan nan ba shi ake nufi ba. Saboda mene? Mahaliccin hankali ba yadda za a iya kawo abun da yake karo da hankali a wannan mataki din. Da haka sai ya zama cewa yanzu za a yi tawilin zahirin ayan nan, tunda ba nasi ba ne, za a yi tawilin sa ya zama cewa bai ci karo da abun da hankali ya hukunta ba. Wannan a matakin farko kenan. Ko kuma in ya zama cewa aya ya ci karo da wani abun da yake tabbatacce nassi, sai ya zama cewa zahirin ayan kenan za a yi tawilin zahirin aya din ya zama cewa bai ci karo da wani abun da yake tabbatacce ba. Haka wannan ka'ida ce da malamai suka aje. Gini akan wannan sai mu ce yayin da ya zama cewa a matakin farko mun ce ayan nan ba ta nuni zuwa ga wannan ma'ana, in kuma muka sallama cewa daga cikin fiskokin da ayan za ta iya nuni zuwa gare su akwai wannan, to sai mu ce akwai fiskoki mabambanta waɗanda su ne suka fi dacewa da zahirin ayan, ba wannan ba, ba abin da su suka faɗa ba kenan. Kamar yaya? Za mu ga cewa akwai wasu fiskoki da za a iya fassara wannan ayan da su ba tare da wannan fiskokin ba sa karo da ka'ida na hankali, ba sa karo da abin da hankali ya hukunta, bal ma ba sa karo da wasu nassosin, tunda kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba akwai wasu ayoyin waɗanda suke nuni zuwa ga cewa waɗannan abubuwa munana ba zai yi su gangaro daga Allah madaukakin sarki ba. Sannan za mu zo mu ga wasu ayoyin kuma su ma da suke nuni zuwa ga cewa hankali yana iya riskan abu mai kyau da mara kyau a nasa matakin. Da haka za mu ga cewa wannan ayan, kamar yadda Allama Tabatabai yana cikin fiskokin da ya kawo domin tafsirin wannan ayan, shine yana cewa Allah madaukakin sarki a dunkule kenan a matsayinsa na mamallaki mai mulki akan halittu, tunda dama za mu ga cewa akwai ayan da ta gabaci wannan aya din na la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Akwai ayan da ta gabace ta wanda a cikin ayan muhalli shahidin mu ayan shine wannan faqara din, fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Wannan arsh a nan abin da ake nufi da shi shine mulki. Dan haka arsh a nan ibara ce an mulki na Allah madaukakin sarki. Dan haka gini akan wannan sai zama da cewa Allama Tabatabai yana ganin cewa wannan mulkin da ya zo a nan, ayan nan da ta zo na la yusalu amma yaf'al, dalili ne da ke tabbatar da mulkin Allah madaukakin sarki. Kamar yaya? Yake cewa a nan fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun, Allah madaukakin sarki yana tsarkake kansa daga waɗannan sifofi da su waɗanda ba su san Allah madaukakin sarki ba, ba su yi imani da Allah madaukakin sarki ba suke jingina masa. Jayyid. Dan haka Allah madaukakin sarki a nan, wannan al'arsh a nan ibara ce an mulki, ma'ana tana nufin mulkin Allah madaukakin sarki da iko na Allah madaukakin sarki da rububiyya ta Allah madaukakin sarki akan komai da kowa. To sai daga baya sai Allah madaukakin sarki ya zo da dalili akan wannan kasancewansa rabbul arsh, ma'ana ma abocin mulki. Dalilin ko shine la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayansa akan abun da shi ya aikata, shi yake aikatawa. Dan haka in ya aikata abu ba wanda zai tambaye shi akai. Saboda mene? Dalili ne. Ma'ana kasancewan ba mai tambayansa akan abun da ya aikata dalili ne na cewa shi ne yake da mallakin wannan aiki din mutlaqan, ma'ana sake ba kaidi. Sannan wanda ya zama yana da mallaki, yana da iko akan aiki ba tare da akwai wani wanda yake da iko akan wannan aikin ba bayan shi, sama da shi, to wannan zai zama na cewa dalili ne da yake nuna cewa wannan shine mamallaki, wannan shine mai mulki. Saboda mene? Saboda ba wanda zai tambaye shi akan abin da ya aikata. Dan haka ba wanda zai tambaye shi akan ba wanda zai iya tambaye zai tambaye shi akan abin da yake aikatawa, abin da ya aikata dalili ne na kasancewarsa ubangiji. Sannan na gaba kuma wa hum yusalun, su kuma yanzu wannan kasancewan su bayi za a tambaye su, kasancewan Allah madaukakin sarki zai tambaye su dalili ne akan cewa shine ubangijin, su kuma su ne bayin. Dan haka saboda mene? Shi yasa ma shi zai tambaye su. Dan haka rashin yiwuwan a tambaye shi dalili ne na kasancewansa ubangiji, su kuma kasancewan za a tambaye su dalili ne na kasancewan su bayi ga Allah madaukakin sarki. Haka wannan shine fiskan da Allah Tabatabai ya ishara zuwa gare shi tafsirinsa na Al-Mizan, wanda wannan fiskan bai ci karo da abun da yake ka'ida ne na hankali zaunan ne tabbatacce ba, sannan kuma bai ci karo da abun da yake tabbatacce daga nasosi na shari'a ba. Da haka kenan zuwa nan za mu iya cewa muna da abun da ya shafi wasu fiskokin sabanin fiskan da su suka bayar daga wannan aya, da cewa kenan la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun ba ta nuni zuwa ga cewa Allah madaukakin sarki zai yiwu mummunan abu ya gangaro daga gare shi, wa iyyazu billahi. Daga wannan fiska ne a cikin fiskokin da shi Allah Tabatabai yayi ishara zuwa gare shi a wannan tafsiri.
Sannan kuma muna da wata fiska din ta daban wacce ita kuma take cewa duba zuwa ga cewa Allah madaukakin sarki mai hikima ne. To tunda Allah madaukakin sarki mai hikima ne, kuma hikimansa sakakkiya ce ba ta da kaidi, bi ma'ana akan komai, ta kowace fiska, ta kowace ɓangare mai hikima ne. To wanda yake mai hikima, abun da zai gangaro daga gare shi zai zama yana kunshe da hikima da maslaha. Mana ba zai yiwu Allah madaukakin sarki a matsayinsa na mai hikima ya aikata wani abun da yake mummuna ba, ba zai yiwu aikata wani abun da ya saba da hikima ba a matsayinsa na mai hikima. To tunda ku mai hikima ne, sannan a matsayinsa na mai hikima ba zai yi wani abu na rashin hikima ya gangaro daga gare shi ba. Kaga kenan babu majal, ma'ana ba zai zama na cewa akwai fiska ta tambaya akan ayyukansa ba. Ma'ana ayyukansa ba su da fiskan da za a ce za a iya tambaya akan su. Saboda mene? Saboda dukkanin ayyukansa sun dace da hikima, sannan suna ɗauke da maslaha. Saboda mene? Kasancewansa mai hikima, kamar yadda ya siffanta kansa da mai hikima a wurare mabambanta. To ko tunda Allah madaukakin sarki ya tabbata mana cewa mai hikima ne, shi kuma mai hikima wanda hikima kasancewansa mai hikima bai shafi wani abu sabanin wani abu ba, ta kowace fiska, ta kowane ɓangare mai hikima ne. To tunda ko haka ne, kaga kenan shi mai hikima a komai da komai mai hikima ne. Dan haka hatta ayyukansa zai zama ayyuka ne da suka dace da hikima. To ayyukan da suka dace da hikima, me zai kawo tambaya a kansu? Haka tunda ayyuka ne da suka dace da hikima suke ɗauke da maslaha, ba amfanin tambaya a kansu. Ba fiskan da zai zama cewa an kalla ta wannan fiskan an yi tambaya akan wannan ayyuka. To amma su kuma halitta fa, su kuma halitta kasancewan aikin su wani lokaci yakan dace da maslaha, wani lokaci yakan zama yana ɗauke da hikima, wani lokaci kuma fa suna iya biyo son zuciyansu su yi abin da bai dace da hikima ba, bai dace, babu maslaha a cikin sa. Dan haka su yanzu tunda aikin su yana ɗaukan fiskoki guda biyu, yana iya zama akwai maslaha a cikin sa, yana iya zama ba maslaha a cikin sa, bal barna ne a cikin sa. To dan haka shi yasa yanzu su halitta za a iya kallon abun da suka aikata, sannan za a iya kallon su a tambaye su akan abun da suka aikata. Saboda mene? Aikin su na da fiskoki guda biyu, mai kyau da mara kyau. Da haka za a tambaye su akan mara kyau. Shi kuma Allah madaukakin sarki da ya zama aikin sa yana ɗauke da fiska ɗaya ne fa, ba ta inda za a kalli, ba fiskan da za a kalla a ce za a yi tambaya. Da haka wannan fiska ne na biyu da wannan aya take nuni zuwa gare shi, shine la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Da haka ba a tambayansa akan abun da yake aikatawa, akan abun da ya aikata, amma su halitta za a tambaye su. Me yasa? Saboda shi aikinsa yana kunshe ne da hikima kowane lokaci, akan a kowane ɓangare. Su kuma halitta fa ana iya samun daidai, ana iya samun barna. Dan haka shi ba zai yi a tambaye shi ba, shi ba a tambayansa, su kuma ana tambayan su. Haka wannan fiska ne na biyu bayan fiskan da Allah matabaka iya yi nuni zuwa gare shi na kasancewan Allah madaukakin sarki shi. Bayan muna da wani fiskan kuma bayan wannan fiskan, yana cewa ne Allah madaukakin sarki tunda shi ne mamallakin komai kamar yadda ya bayani, to kaga kenan yana da haƙƙin yayi tambaya akan komai. Ma'ana Allah madaukakin sarki shine mamallakin komai, komai da kowa yana ƙarƙashin sa ne. To tunda ko komai da kowa yana ƙarƙashin sa ne, shine mamallakin kowa, shine mamallakin komai, kaga kenan yana da haƙƙi akan kowa da komai. Saboda samuwan halitta, sannan kuma kamalolin da halitta ke ɗauke da shi duka ya samo asali ne daga Allah madaukakin sarki. To tunda ko haka ne, kaga kenan Allah madaukakin sarki yana da haƙƙi akan halitta. Su kuma halitta fa ba su ba wanda yake da haƙƙi akan Allah madaukakin sarki. To shi kuma tambaya da muke gani, tambaya reshe ne na haƙƙi. Saboda mene? In kana da haƙƙi akan mutum, kana da daman ka tambaye shi akan abin da ya aikata. Amma yayin da ya zama da cewa baka da haƙƙi akan mutum, baka da daman ka tambaye shi akan abin da ya aikata. Misali, yayin da mutum ya sayi fili, sai ya zo ya samu misali wani da bai san wane ne ba yana gini a wannan filin. Da haka yanzu wannan filin haƙƙinsa ne. To tunda ko haƙƙinsa ne, yana da haƙƙin tambaya, wane ne mai wannan ginin misali? Me yasa kake gini a nan? Baka san cewa fili na ba ne? Tambayoyi iri iri. Amma yayin da ka zo ka samu mutum yana gini a filinsa, baka da haƙƙin tambayansa me yasa yake gini. Dan haka kenan sai zama cewa tambaya reshe ne na haƙƙi. Bi ma'ana sai kana da haƙƙi akan abu, akan mutum, sannan ka tambaye shi. Yayin da baka da haƙƙi akan mutum, baka da haƙƙin tambayansa. To gini akan wannan sai zama cewa wannan fiska ne da Allah madaukakin sarki yake cewa la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayansa akan abin da yake aikatawa, amma su ana tambayan su, halitta za a tambaye su akan abin da suke aikatawa, saboda shi yana da haƙƙi akan kowa, dan haka zai tambayi kowa. Ba wanda yake da haƙƙi akan sa, dan haka ba mai tambayansa. Haka duk abin da ya zo daga gare mu falala ne daga gare shi. Duk abin da ya gangaro, duk abin da muka samu na samuwan mu da kamalolin mu, duka falala ne daga gare shi. Ba mu da haƙƙi akan sa bare mu tambaye shi. Dan haka tunda ko haka ne, kaga kenan a haƙiƙanin gaskiya za mu ga cewa suna da haƙƙi, yana da haƙƙi ya tambaye mu, amma ba mu da haƙƙi mu tambaye shi. Don haka wannan fiskokin guda uku su ne fiskokin da za mu iya kallo mu fassara wannan ayan. Kaga kenan gini akan wannan sai ya zama na cewa wannan ayan ba ta nuni aslan ta nesa ko ta kusa zuwa ga cewa mummunan abu zai iya gangarowa daga Allah madaukakin sarki. Haka wannan kenan. Haka sai ya zama zuwa nan ya tabbata mana cewa Allah madaukakin sarki akan hukuncin gini akan hukuncin hankali ba zai yiwu ya aikata mummunan abu ba. Ma'ana mummunan abu ba zai yiwu ya gangaro daga Allah madaukakin sarki ba, ya tsarkaka daga wannan gini akan hukuncin hankali.